Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an wuni lafiya. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa a cikin taron da ya yi majalisar ƙasar, ya bayyana cewa shi ba zai kai hari a wannan lokacin wa Iran ba, sai dai sun cimma wata matsaya muhimmi tsakaninsu da Iran ɗin. Ba tare da wata matsaya ba, ba zai kai hari cikin ƙasar Iran ba. Ya ci gaba da cewa sai dai za su yi amfani da wata dabara idan kuwa dalilin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, Iran ta ƙi karɓar sharaɗan da za su gindaya mata. Hakan ne zai ba da ƙofar wata dama don buɗe mata idan tana so ta shiga yaƙin. A nan kuma ya ƙara da cewa hare-haren Isra'ila, hare-haren Amurka zai biyo ta hannun Isra'ila ne da jirage marasa matuƙai da jirage masu saukar ungulu da sauransu, manyan jirage. A nan kuma zaɓi ne ya rage wa Isra'ila don ta ga yadda za ta yi kamata, ƙofa a buɗe yake a gurinta. Ga manyan jirage nan sun biyo ta kan tekuna, kuma tsibirai manyan jiragen na Abraham Lincoln sun shigo Isra'ila. Abinda Ali Khamenei yake cewa su fa a shirye suke domin su ga yadda za su kare kansu ba tare da kowane tsoro ba, suna da makaman da za su iya kare kansu. Shi ne Amurka yake cewa wannan ba ƙarfin da za a iya cewa ba ne dangane da hare-haren Amurka. Amurka za ta tunkari ƙasar ta koyaya. Shugaban ƙasar Iran Kazakhstan ya ƙara da cewa su ma fa a shirye suke don tunkarar duk wani matsalar tsaro da za ta fuskanci ƙasar a matsayin kariyar kai, ba wai don yaƙi ba. Ba ma son yaƙi, ba ma son mu fara ta. Dalili kenan da shugaban Iran ɗin Kazakhstan ya jaddada cewa ba za mu karɓi yaƙi da farko ba, sai dai mu bi ta sulhun. Idan kuma sulhun ya gagara, to fa ba yadda za mu yi, dole ne mu rungumi yaƙin. Idan yaƙin ne mafita, mu ma za mu karɓe shi, kuma a shirye muke da mu karɓe shi. Ya ƙara da cewa muna da isassun kayan yaƙi da za mu iya kare kanmu da ita daga Isra'ila. Haka zalika Iran ma ta sani, Amerika ma ta sani ta cewa duk wani base base ɗinta da ke Gabas ta Tsakiya, ita ma tana cikin ƙalubale ta inda su ma ba za su tsallake hare-haren Isra'ila Iran ba da ma.